Samun malami shine matsalan ba, a'a, waye malamin Allah? Kuma waye malami? Abdullahi ibn Mas'ud ya ce malami shine wanda yake jin tsoron Allah. Dukkanin malamin da a zuciyarsa babu tsoron Allah, to wannan malamin ba a irga shi a cikin malamai da Allah Maɗaukakin sarki yake kiransu da suna malamai. Baya cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa al-ulama warasatul anbiya. A daidai wannan lokacin Allah ya jarabce mu da wasu malamai marasa jin tsoron Allah, wayanda su ƙazafi da sharri da ƙarya da ƙage bai zama bakin komi a wajensu ba. Hasali ma in ka tura saƙo sai su zo su juya shi ko su ma ƙarya. Abin da yake tabbatacce, muka ce saƙo da muka tura na shekaran jiya, cewa muka yi wannan saƙon ta kaima wanda ya zamo mahassadi kuma baya jin tsoron Allah. Idan ka tashi yin petition, ka yi petition akan mutanen Dutsen Tanshi gaba ɗaya, amma ka sani ba wani ɗalibi da yake zama a nan wanda ba shi da daman ya yi petition a kanka. Ba ku tambaye ni dalili ba. Kowa yana da daman ya yi petition a kansa. Ku dawo baya kaɗan ku ji. A nan wajen malam, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya ja sallah. Malam bayi da lafiya, yana cikin huɗuba, zufa ya karyo masa. Haka ne? Ya ce zazzaɓi na ya dawo. Har ya sauka ya ce ma Malam Nazir, ya ce ka yi sallah wa mutane. Wannan mahassadin da ya tashi ya tabbatar da sallan ku, rushe sallan mutanen Dutsen Tanshi ya yi duka bisa ra'ayinsa da san zuciyansa. Wannan kana da daman kai petition a kansa ko baka da shi? An ce maka kai kaɗai ne kake da hannun yin petition? Kai ka san hanyar hedikwata, kai kaɗanka? Mu ma muna da daman mu yi petition a kanka. Saboda haka idan ka tashi petition ɗinka guda ɗaya, ka sani muna da petition 1000 a kanka. Wannan haka yake. Saboda rashin tsoron Allahnka, saboda rashin tsoron Allahnka, muna ragarwa malaman Allah ne. An tashi magana ana ce ‘yan Dutsen Tanshi suna ta zage-zage, suna zage. Wa aka zaga? Wanda bai shiga 18 ɗinmu ba ko bai taɓa sunna ba, mun taɓa shi? Sheikh Abdulrazak ya haifan yana rayu, ka taɓa jin mun yi magana a kansa? Ka taɓa ganin hotonsa da ɗan bid'a? Ga Sheikh Tijjani Guruntum yana raye, ya tafi aikin haji tare da su. Ka ga hotonsa? Ka ga ya rungumi ɗan bid'a? Ka ji mun yi magana a kansa? Lokacin da ka ga mun buɗe faratun zaki a kanka da abin da ka yi, ya kamata ka tambayi kanka. Wannan shine. Saboda haka mu muna magana ne akan malaman shedan. Yawa, kuma bari ka ji kaɗan daga cikin halinsu. Allah ka isar mana da sharrinsu. Ka zo cikin wannan littafin Akhlaqul Ulama'i nawa na Imamul Ajuri. Wannan malamin malami ne wanda yake magabaci, ya rasu shekara ta 360. Gashi ƙaramin littafi ne, amma kuma mene da babban saƙo. Wallahi yanda ka san yana raye a yanzu, kai za ku ji abin mamaki. Bari ku ji kaɗan daga cikin wannan littafin. Malam ya ce daga cikin halayyan malamai na shaidan, wannan malamin yurakhas fil fatawa liman ahabba, wa yurakhasu fil fatawa liman ahabba. Idan ka ga yana sassauta fatawansa, ma wanda yake so ne. Saboda haka lokacin da kuka yi sallah a Dutsen Tanshi ya tsane ku, ya ce dukkaninku sallan ku bai yi ba. Kaji ɗaya? Wa yushaddidu ala man la hawa lahu fihi, yana tsanantawa ma dukkanin wanda ya tabbatar da mene baya kaunarsa. Yazumu ba'd ra'ayi, yana da ka ga wannan malamin yana zargin dukkanin wani ra'ayin da shi baya ɗauke da ita. Fa in ihtajja al-hukm wal fataya liman ahabba dallahu alai wa amila bihi. Idan ya zama ne ya ga wata fatawa yana da bukatuwa zuwa gare ta ga tambayan da kai masa, to zai baka fatawan ne da yanayin yadda ya ganka. Yadda ya ganka yanayin fatawanka. Fahimmatuhu fihi manafi'ud dunya. Duk lokacin da ya tashi zai wani abu, abin da yafi bashi muhimmanci shine duniya. Ya za yi an tashi posting, a yi posting ɗina a masallaci da dan yi tafsiri mai maiko, inda za a samu posting ɗin yayi.
Eh, inda in aka tashi sallama za ta sallame ka da 100,000. Eh, a tashi ka yi tafsiri a baka turmin zani, ka yi tafsiri a baka mene, a baka yadin sawa, ka yi tafsiri a tura maka kuɗi da zaka sayi mai da zaka sayi rago. To damuwarsu shine mene? Duk matsalan fa da ake ciki akan me za a ci ne. Tumbinka kai da iya tunaninka a tumbi yake karewa. Allah ya shirye ka. Shine. Allah ya samu waje lafiya. Irin wayannan malaman bari mu dan tura kadan saboda karatun na ana da yawa. Yarju sawaballahi ala bughdihi man zanna bihi su. Zai zo yana kyamar ku, ya tsane ku, duk abin da kuka faɗa sai ya zage ku akai. Wai yana fatan gaban da yake muku ma Allah ya bashi lada akai ne. Minal masurin, mutanen da Allah madaukakin sarki ya musu baiwa suna yada sunna da irin aikin da kai baka iyawa. Wala yakhafu maktallahi ala mudahanatihi lil mahtukin, baya jin tsoron haduwansa da Allah, baya jin tsoron kutsawa da yake yi wajen a cikin mutuncin mutumin da ya aiki wa sunna tsawon rayuwarsa. Wallahi idan ka lubi rayuwar malam gaba ɗaya, malam bai taɓa faɗa da wani wai dan saboda yana faɗa da shi ba akan mimbari. Na tura wannan ƙalubalen tun yana rayu ana rikicin iyaka na gudu iyaka na sayin. Tsawon sanin da na masa ban taɓa ganin malam yana rigima da wani akan mimbari saboda yana faɗa da shi ba. A'a, wallahi ka bincika ka samu yana faɗa da shi ne dan wani abu na sunna ko wani abu na addini. Kuma wallahi a tsawon shekara 31 da malam yayi, yana yayi rigima da wancan, yayi da wannan, yayi da wannan, inda akan kansa yake yi wallahi da sai an kai shi kasa. Dukka koma ka gani, ba ina magana akan mu'amala ta yau da gobe ba, kai da ƙanin kama da baban kama kuna samun matsala. A'a, muna magana akan mutanen da suke magana akan sa akan addini. Wallahi duk wanda kaga ya samu saɓani da shi akan girman addini ne. Ka koma ka je ka yi bincike, ka dubi biography na rayuwarsa ka gani. To irin wayannan malaman yantiqu bil hikma, zai zo ne dinga ce yara ne da aka koya musu taratsi. Eh, za mu yi magana taratsin yana nan, shine magana na gaba. Yantiqu bil hikma, zaka ji ya zo yana magana akan, yana magana da hikima, wai su abun nan ne, su malamai ne na talabishin, ko kuma malaman mai ne, ko malaman waye? Eh, ka hau keken bera ko? Yawa, zai ce mana malaman, wai sun ce wani daga cikin su muka haɗu da shi, muka haɗu da shi ba mun gaisa, sannun ku malaman social media, nace sannun ku malaman talabishin. Yayi shiru sai ce ai abun ba bakar magana ba ne malam. Nace a ta ma zafi ne. A'a, to ka hanfuda kenan kai ma. A yadda ake ganin mu a social media haka ake ganin ka a talabishin kai ma. Shine ya ce fa sai ya ce yantiqu bil hikmati, da aka jina magana wai su yaran ba abin da aka koya musu sai taratsi. Alhamdulillah, sai gashi Sheikh Jafar yana yabon yan taratsi, na musu addu'a. Yace ku gode wa Allah ku wayannan malaman, ku samu wani yayi al'imani yana taratsi na gaya muku gaskiya, ku gode masa. Yabo daga bakin Sheikh Jafar, Allah ya masa rahama. Fa yazunnu annahu min ahliha, sai ya tsamani shi din fa wai wani kayan gabar ne, ya san addini ne. Me dalilin sa? Wai yayi da kwan PhD. Eh, wala yakhafu azimul hujja alaihi li tarkihi istimaliha. Baya jin tsoron ganin babban hujjan da za ta taka shi ta murkusa shi. A'a, ba ruwansa da wannan. A'a, zuciyarsa ya rufe, kungiyancin ne a zuciyarsa. Sai ya ci mutuncin ku hankalinsa yake damuwa, yake wato ainihin samun nutsuwa. Wanda yake neman karin bayani ya iya koma cikin littafin. Yana so dan tura saboda karatun nawa na da yawa. In kasura ulama fi asrihi fa zakaru bil ilmi, idan malamai suka yawaita a cikin zamaninsa, yaga kannansa sun taso, maimakon ya musu addu'a ya karfafe su, a'a, ahabba an yuzkara ma'ahum, sai ya fatan ina ma da fejin sa ya dinga tafiya irin na Dutsen Tanshi. Eh,
Nan ɗin nan bai kamata a wuce ba.
a maimaita shi ba lokaci ne mala.
Alamu da
Lil mahatukin, ya haƙuri, akwai magana sa a baya. In muka ce za mu bi abin nukuta nukuta ba zai yiwu ba. Yawa, in su ila ulama an mas'alatin falam yas'al huwa ahabba an yas'ala kama su'ila ghayruhu. Idan aka tambayi malamai wani al'amari na addini, sai ce kun je kuna kai fatawanku wajen yan taratsi.
Sai ka ga ransa na ɓaci. Wa kana aula bihi an yahmada rabbahu idh lam yas'al. Ya kamata ne ya gode wa Allah subhanahu wataala idan ya kasance wato anin ba a tambaye shi ba, amma ba zai haka ba. Bari in je gaba kawai, akwai asalin inda nake so mu je kai. In mata ahadun min ulama'i sarrahu, idan ya samu labarin wani malami daga cikin malamai ya mutu, Allah ya karɓi rayuwansa, sai ya farin ciki da mutuwansa. Yana ganin lokaci yayi da ya kamata a ji muryansa. Liyahtaja nas ila ilmihi, domin mutane su buƙaci iliminsa shi. Yanzu yana ganin lokaci yayi, ai tun da Dakta Allah ya karɓi rayuwarsa, to su yanzu ya kamata shafukansu za a ji maganarsu, ya kamata ya zamo yana trending a cikin gari. Sai Allah madaukakin sarki ya gwada musu, a a inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Dutsen tanshin dai dutsen tanshi ne, yadda dai baka so ka jin haka zaka ji. In ka tura gaba su ne, ka zo Facebook ita da ka gani, ka je TikTok ta yaƙe ka, ka dawo Twitter ita da ka gani, ba inda ka iya kuma. Yawa, kun ji wannan? To wannan kaɗan ne daga cikin halayyan malamai, malaman shaidan. Aikinsu shine lokacin da malami Allah ya masa rasuwa, maimakon su yi addu'a su karfafe shi, da'awansa su karfafe ta, su karfafi ɗalibansa, sai su yi ƙoƙarin kunna fitina a cikinku, su yi ƙoƙarin tarwatsa kan majalisin, su yi ƙoƙarin shiga da munafurci, har sai Allah Maɗaukakin sarki idan ya dubi niyyarku da fatanku, sai Allah ya muku maganinsu. Yawa, saboda faɗan ba namu ba ne, wallahi tallahi faɗan na Allah ne. Kuma duk wanda zai zo ga shi ga majalisin wannan kenan. Saboda haka a can ƙasa sai Muhammad bin Hussein yake faɗa, ya ce man tadabbara hazihi al-khisal, dukkanin wanda ya dubi waɗannan halayen da muka karanta a taƙaice, ya duba ya ga halinsa ne yana yi, ha? Fa'arafa anna fihi ba'd ma zakarna, ya gane cewa yana aikata abin da muka faɗa, wajaba alaihi an yastahi Allah, an yastahi min Allah. Wa ana maka nasiha, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wayannan yara kwanyamin ba za su iya ma komi ba. Ka janye, ba ruwanka da Dutsen Tanshi. Tsakaninka da Dutsen Tanshi kai mata addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya wuce gaba. In ba a neme ka ba, ina ruwanka da mu? Mun neme ka, mun nemi shawarinka. Muna da dattijai a cikinmu, akwai malaman da muka yadda da imaninsu da tsayuwansu akan addini, muna tambayansu, dole sai an neme ka? Wa ay yasra ar-ruju ila al-haq, kuma ana maka nasiha, Imam al-Ajurri na ma nasiha da kai gaggawan komawa zuwa ga Allah. Saboda haka in ka ji ya rage naka, in baka ji ba kannanka ne kuma za su turara ka. Allah ya sa mu dace. Batu na biyu, kalman da ake faɗa na 'yan taratsi. Wannan ɗabi'a ne na 'yan bid'a, kuma ɗabi'a ne wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake faɗa. Idan ka duba wannan littafi na Fatawa Alhamawiyya, Fatawa Alhamawiyya al-Kubra, a sharhin da wato ainihin Sheikh Ali Sheikh suka haɗu suka yi a shafi na 450. Wannan kalma na taratsi da ake faɗa wa 'yan majalisin nan, a kira su da suna 'yan taratsi, kuma ahalus sunna ne suke faɗa, ɗabi'a ne na 'yan bid'a. Ka ji an ce wai 'yan taratsi ne, 'yan ƙungiyan Dutsen Tanshi ne, 'yan ƙungiyan da ba su da ƙungiya ne. To Allah ya tsine wa ƙungiyan taratsi, Allah ya la'ane ta, Allah ya tsine wa ƙungiyan Dutsen Tanshi idan akwai ta, Allah kuma ya tsine wa ƙungiyan da babu ƙungiya. Mu kuma muna je sauraron ka, ka fito ka zo ka ce Allah ya tsine wa ƙungiyan yawa. Ibn Taymiyyah yana faɗa cewa ahlul kalami yusammunahum hashwiyya, Ahlus sunna. Sai aka samu ahlul kalam suna kiransu da suna wai su ne hashawiyya. Mutane mai hashawiyya su ne mutanen da ba su da kima, ‘yan taratsiya. Wai mutum ya zo zai yi magana sai zai faɗi wani kalma fa na aƙida, sai ya ce bari ɗan yi taratsi ni ma. Alhamdulillah, alhamdulillah.
A kalmar tauhidi kake cewa bari kai taratsi. Allah ya kyauta. Sai ya sake cewa saboda haka ahlul kalam su suke faɗan wannan izuwa ga wa gusa'an wa gathran, yace sannan kuma su suke faɗa wa mutane ahlus sunna masu kira zuwa ga sunna, ake gaya musu cewa su jahilai ne, ba su san addini ba, ba abin da suka iya sai hayaniya. Yace kama kanat Quraish tusamma annabi sallallahu alaihi wasallam taratan majnunan, kamar da Quraishawa suke faɗa wa manzon Allah a wasu lokaci su kira shi da mahaukaci, wa taratan kahinan, wani lokaci su ce masa wane mai duba, wa taratan muftariyan, wani lokaci su ce yana kirkiran abubuwa. To alhamdulillah, duk sunan da kuke gaya mana an faɗa wa manzon Allah kafin nan, saboda haka za mu yi haƙuri mu shanye, amma dai ku koma kan aqidan ahlus sunna. Ibn Taymiyyah ya sake faɗa a shafi na 57, yace wa man haka anin nasil maqalat wa sammahum bi hadhihi al asma'il makdhuba bina'an ala aqidatihi allati hum mukhalifuna lahu fiha fa huwa wa rabbuhu. Yace dukkanin wanda ya hikaito akan mutane ya kira su da wani suna wanda su ba su kira wannan da shi ba. Muna ce muku ƴan ƙungiya ne dan da bakin ku kuke cewa ku ƴan ƙungiya ne. Muna cewa ƴan Tijjaniya ne, ƴan Tijjaniya su suke ce ƴan Tijjaniya ne su. Muna ce ƴan ƙungiyan Jos ne saboda su suke ce ƴan ƙungiyan Jos ne. Ba a fara ce musu ƴan gargajiya ba a nan sai da suka kira malam da mahaukaci, sai da suka siffanta shi da bakar magana. A nan yake da daman shi ma ya gaya musu a gidan ahlus sunna. Ina fatan kun gane. Saboda haka ya kamata ku sani duk abin da muke fa manhaji muke bi, abun fa ba fa hayaniya bane. A'a, wallahi tallahi karatu ne. Duk abin da kaga mun faɗa muna da in ka matse mu za mu daura ma hannunka a wajen. Saboda haka lokacin da kace mana yan taratsiya, ba laifin muka nemi wani suna kai ma muka lakaba maka dan mun rama ne. Amma mu ba za mu kirkiri suna mu gaya maka ba, a'a. Amma sunan da kai ka faɗa babu laifi mu saka maka da ita. Wannan kenan. Saboda haka lokacin da kace mana yan taratsiya, kace yan ƙungiyar Dutsen Tanshi, kuma mu bamu da ƙungiya, bamu da shugaba, bamu da sakatare, bamu da wani accountant, bamu da wani treasury, bamu da wani wane ne, bamu da member. Ko akwai ID card na member? Akwai ta? Ana kora a nan? Yace to saboda haka duk wanda ya haka ka kirkiri wani suna kana ahlus sunna, ma ana magana kan yan bidiya, kai kaje ka kirkiri suna ka sa wa da ahlus sunna, fa huwa wa rabbuhu, wallahi kai da ubangijinka, kai da ubangijinka. Wallahi min wara'ihi bil mirsad, da ka je ka samu Allah a madakata na jiran ka. Gashi nan a cikin Fatawal Hamawiyya. Yawa. Saboda haka kuma sai a ƙarshe ce wala yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi. Ka sani halin mutanen banza yakan sadu da mutanen banza, Allah ya shirya musu abin da ya dace da su. Saboda haka ya jama'a mu ji tsoron Allah. Jifan alqab da sunaye waɗanda suke na banza ba daidai bane. Saboda haka kira 'yan Dutsen Tanshi da suna musulmai. Sunan mu 'yan Dutsen Tanshi, musulman Dutsen Tanshi. Ba mu da ƙungiya mu, kuma ba ma kungiyanci. Wannan kenan. To amma kai inkari ba abun mamaki bane. Abdullahi bin Yusuf yana faɗa yana cewa fala talumhum ala inkari ma nakaru fa innahum khuliqu a'da'a ma jahilu. Yace kada ka yi mamaki akan abin da duk in kun faɗa sai sun juya shi sun muku inkari, saboda asali an ɗaura su ne abokan gaban abin da duk suka jahilce shi ne. Kuma wallahi haka ne, duk abin da suka jahilta to babu shakka, babu shakka suna faɗa da shi, kuma babu shakka za su kai makura wajen yakansa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A taƙaice, kun san karatun dole sai dai a canki can, a canki can. A taƙaice na gama da wannan babin. Batu akan ƙungiya, Malam Attanshawi ya gama mata watsa watsa ma. Da na yi tunanin ma ba ma sai na karanta abin da zan karanta ba, to amma dai ya yi magana akan a batu akan ita kanta ƙungiyar Izala. Idan ka duba fatawar Lajnatu Da'ima, an yi tambaya akan matsayin ƙungiyar Izala da wani bawan Allah ya tura musu tambaya. To amma jama'a ya ce, bai ce firka ba. Wanda ya turo tambaya, tambayar nan yana nan a tambaya na 5,000, tambaya kai na 7573, da 80 kai da 83. Yana faɗa yake cewa a garinmu akwai wasu firka diniya, akwai firak na addini kusan guda uku. Kaji?
Sai ya ce akwai Jama'atu Izalatul Biɗa, kamar yadda su suka kawo, ya ce Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kaji ɗaya. Jama'atu Turk As-Sufiyya, su ne sufaye kenan. Jama'atu Tariqal Qadiriyya. Yace dukkanin wayannan akwai su a garinmu. Saboda haka ina tambaya, menene matsayin musulmi dangane da wayannan? Awwalan sai suka ce malaman da suke ba da fatawa kenan, akwai Sheikh Ali bin Baz a ciki. Sai suke cewa man kana yaɗu ila kitabillahi ta'ala, dukkanin wanda yake kira zuwa ga Allah madaukakin sarki, zuwa ga littafin Allah,